Prime Minister ƙasar Isra'ila Benjamin Netanyahu ya ce ba za su ci gaba da reliance akan America ba wurin taimakon da suke musu na makamai. Ya ce, "We will not continue relying on US for military assistance." Ya yi wannan jawabin ne inda yake addressing ɗin Israeli Occupation Forces, wato sojojin ƙasar Isra'ila, inda ya ce sun yi godiya wa taimakon da America suke musu, taimakon da suka musu na kuɗi da makamai. To amma lokaci ya zo da za su fara production, that is weapons production, independent weapons production, wannan na ƙasar Isra'ila ne. Ya yi wannan jawabin ne saboda kwanakin baya ko kuma kwanakin nan an ɗan samu hayaniya tsakanin ƙasar America da ƙasar Isra'ila, inda ƙasar America through JD Vance, mataimakin shugaban ƙasar America, suke tattaunawa na sulhu tsakanin ƙasar Iran da ƙasar America, wanda bai yi wa Prime Minister ƙasan Isra'ila daɗi ba ko kaɗan, saboda shi baya son wannan tattaunawan. Inda a cikin tattaunawa akwai limitation da aka ba wa Prime Minister ƙasar Isra'ila, wato Benjamin Netanyahu, akan cewa ya ɗibe sojojinsa daga yankin Lebanon ko daga ƙasar Lebanon, inda yake escalation, yake kutse, yake ƙoƙarin ya yaƙi resistance group na ƙasar Lebanon, wato wanda ake kiransu Hezbollah, proxy groups na ƙasar Iran. Bai mishi daɗi ba saboda ya ce ba zai ɗibe sojojinsa gaba ɗaya ba daga ƙasar Lebanon, wanda ƙasar Iran sun nemi cewa ba wai ma daga kudancin ƙasar Lebanon ba, suna son gaba ɗaya daga yankin ƙasar Lebanon Isra'ila su ɗibe sojojinsu. Idan kuma ba su ɗibe sojojinsu ba, tattaunawan ba za a ci gaba da shi ba. Kamar yadda delegation, chief negotiators and delegation na ƙasar Iran, Mohammed Bagher Ghalibaf, ya nemi Amerika su yi. Wanda kuma Amerika yanzu suna tirsasa wa shi Benjamin Netanyahu dole ya bi umarnin abin da suke neman, cewa ya ɗibe sojojinsa idan yana son zaman lafiya a Gabas ta Tsakiya. Allah sa mu dace, Allah ya taimake mu.